أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. ‘Yan uwa masu bibiya da kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara haɗuwar mu wannan dare, daren a Litinin, yinin Lahadi, wanda yake yau 25 ga watan Jumada Ula, shekara ta 1447 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 16 ga watan 11 shekara ta 2025 na miladin Isa alaihi salam, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi, don ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Aljami Al-Musnad As-Sahih Al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi, wanda aka fi sani da suna Sahihul Bukhari na Amirul Mu'minin fil Hadith, baban Abdullahi Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughira bin Bardizbah Al-Ju'fi maulahum Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda a yau za mu tashi akan darasi na 158 ko? 158 a jerin darussan da muka gabatar a cikin wannan littafin tun daga farkonsa, wanda kuma muna cikin Kitabul Adhan. Za mu tashi akan sabon babi, babi na 36 a jerin babukan Kitabul Adhan, wadda waɗannan babuka suna bayani akan abin da ya shafi masallaci, lada da ake samu, da kuma abin da ya shafi sallah a cikin masallaci ɗin. Wanda la shakka wannan darasi ya kwana biyu ba a yi shi ba saboda waɗansu lalurorin da suka bijiro. To amma alhamdulillahi rabbil alamin, Allah cikin ikonsa da nufinsa da yaddarsa ya sake ba mu dama na dawowa don ci gaba. To muna roƙon Allah ta'ala ya dawwamar da mu akan wannan alkhairi, wanda wannan shine asalin sunna ɗin, kuma shine ke bambanta Ahlus sunna da sauran firƙoƙi. Ba da'awa da baki cewa Ahlus sunna ba, a karanta sunnar saboda a san yadda annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwa, ya kuma karantar da musulmi su yi ibadansu, kuma nan ne za su koyi da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam cikakken koyi da shi. Saboda haka muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagora a cikin abin da za mu faɗa, mu faɗi daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu ji. Saboda haka, kamar yadda muka saba, mai karatu zai karanta, mu yi ta'aliki, mu yi bayani daidai gwargwadon abin da Allah ya sawwaka mana. Falyatafaddal alqari mashkuran ma'jura. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى وأسكنه الله فسيح جناته: باب من جلس في المسجد ينتظر الصلاة وفضل المساجد. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاه ما لم يحدث، اللهم اغفر له، اللهم ارحمه. لا يزال أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه، لا يمنعه أن ينقلب إلى أهله إلا الصلاة. قال حدثنا محمد بن بشار بندار قال حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال: سبعة يظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله: الإمام العادل، وشاب نشأ في عبادة ربه، ورجل قلبه معلق في المساجد، ورجلان تحابا في الله اجتمعا عليه وتفرقا عليه، ورجل طلبته امرأة ذات منصب وجمال فقال: إني أخاف الله، ورجل تصدق أخفى حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه، ورجل ذكر الله خاليا ففاضت عيناه. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن حميد قال: سئل أنس بن مالك: هل اتخذ رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم خاتما؟ فقال: نعم، أخر ليلة صلاة العشاء إلى شطر الليل، ثم أقبل علينا بوجهه بعدما صلى فقال: صلى الناس ورقدوا ولم تزالوا في صلاة منذ انتظرتموها. قال: فكأني أنظر إلى وبيس خاتمه.
Na'am. Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala ya ci gaba da kawo babuka kitabul adhan, da wannan shine babi na 36 a jerin babukan kitabu al-adhan. Ya masa tarjama da cewa babu man jalasa fil masjidi yantadhiru salata wa fadlil masajidi. A nan muka tsaya cikin hadisin dama muka tsaya. Babin da ya zo don bayanin falalan zama cikin masallaci don jiran sallah da falalan masallacin kansa. Wato wannan babi zai mana bayanin mutumin da zai zauna ba abin da zaunar da shi illa jiran sallah. Bai da wani niyya na zama a masallacin sai don yana jiran wata sallah ko sallan da za a yi nan gaba, ko ya yi wata sallan yana jiran wata. Amma idan ya zauna a masallaci ba don wannan ba, to baya shiga faɗin falala da wannan lada da za a samu. Kenan ya zama niyyarsa ya zauna ne a masallaci don jiran sallah, ba don sun yi alkawari da wani ba, ba don rana ya dame shi bari ya huta a masallaci ba. A'a, abin da ya jira yake zaune yake jira sallah. In wani abu ya biyo, to dama ba don shi ya zauna a masallacin ba. Amma in ya zauna ba don wannan ba kuma, to babu wannan lada da ake samu. Kuma wannan ya kasance a masallacin, ba niyyarsa yana waje. Shin wanda yake waje yana shago ko yana gida, amma yana sauraron yaushe za a kira sallah ya fito masallaci, zai samu wannan ladan? Yana zaune a gida ya yi alwala, yana jiran a kira sallah ya taho masallaci, zai samu wannan ladan? A'a, dole ya zamana jiran yana haɗe ne da masallaci, yana zaune ne a cikin masallaci. Wannan sirrin ya saka Imam al-Bukhari ya biyo da hadisi na biyu. Hadisin da zai zo na biyu yana magana akan shi, yasa ya ce wa fadlul masajidi wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid. Amma wannan ladan da ake faɗa a nan, mala'iku su masa wannan addu'ar idan yana zaune a cikin masallaci ne. Amma in yana gida ko wani gurinsa yana sauraro lokacin da za a kira sallah ya fito sallah, to ba za ya samu ladan wannan istighfari da ake yi ba. Ina fata an fahimta. Shine sai ce da falalan masallaci. قال حدثنا عبد الله بن مسلمة بن قعنب القعنبي أنه قال عن مالك بن أنس إمام دار الهجرة أنه قال عن أبي الزناد عبد الله بن ذكوان أنه قال عن الأعرج عبد الرحمن بن هرمز أنه قال عن أبي هريرة رضي الله عنه. Wannan yana cikin asahhul asanid allati turwa an Abi Huraira, mafi ingancin isnadin da ake ruwaitowa daga Abu Huraira. Malik عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة. Daga Abu Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, sai lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, al mala'ikatu tusalli ala ahadikum, mala'iku sukan yi addu'a wa ɗayanku. Tusalli bi ma'ana tad'u, yana cikin ma'anonin as-sala addu'a. Asalin ma'ana as-sala a lugar Larabci shine addu'a. Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Ko saboda as-sala yana zuwa da ma'anoni daban-daban a cikin Alƙur'ani. Daga cikin ma'anoni shine wannan addu'a. Yakan zo bi ma'ana wato ambato da yabawa, shine idan ya zo daga ɓangaren Allah. Ula'ika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Salawat bi ma'ana yabo da ambato mai kyau a gurin Allah. Ko? Saboda haka anan mala'iku tusalli ala ahadikum, mala'iku suna wa ɗayanku addu'a. Ma dama fi musallahu, ma matuƙar yana nan a gurin da yake sallah, bi ma'ana musallahu fil masjid, da mun yi bayani a baya, baya zamowa dole sai inda ya yi sallan, ana nufin gurin da ya yi sallan, masallacin da ya yi sallah. Ko da ya matsa daga inda ya yi sallah ya koma wani gefe a cikin masallacin, wannan falalar za ta shafe shi. Ina fata an fahimta. Matukar yana gurin da ya yi sallah, malam yuhdith, matuƙar alwalarsa bata warware ba. Wannan shine aqallu ma yufassaru bihi alhadath, ad-durat wal fusa, kamar inda Abu Huraira ya fassara shi. La yaqbalu Allah salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Qila ya Aba Huraira mal hadath? Qala al fusa'u aw ad-durab. Wato al hadath bi ma'ana wato matuƙar alwalarsa bata warware ba. Wadda waɗansu sun faɗaɗa ma'anan cewa matuƙar bai yi wani abu na bidi'a ba, bai yi wani abu na saɓo da bakinsa ko da hannunsa ko dai da wani gaba na jikinsa ya yi wani abu na saɓo ba, shi ma yakan shiga min babi aula, kamar yadda Alhafiz Ibn Hajar ya fassara shi. Saboda haka matuƙar yana da alwala kenan. Ko? Me fassaran wannan addu'a da mala'iku suke masa? Allahumma ghfir lahu, Allah ka gafarta masa. To me yasa mala'iku suka zaɓi wannan? Wannan yake gwada maka girman istighfari. Shi yasa suka zaɓi wannan addu'a suke wa mutum, kuma ɗabi'a ta ɗan adam akwai gazawa a ciki. La shakka ɗan adam mai laifi ne, ba abin da ya fi bukatuwa zuwa gare shi irin istighfari. Faƙultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis sama'a alaikum midrara. Kenan wannan istighfari da mala'iku suke yi, la shakka abu ne da ake wato ɗan adam yake matuƙar bukatarsa a gurin Allah, ma a karan kansa wajen gafarta masa zunubansa da ma ci gaban rayuwarsa. Yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum anhara. Kaga istighfari ta jawo wa ɗan adam duk abin da yake buƙata. Saboda haka suka zaɓi wannan addu'a cewa ya Allah ka gafarta musu ko ka gafarta masa. Saboda ɗabi'a ta ɗan adam shine gazawa, saboda haka yana matuƙar bukatuwa zuwa ga istighfari. Shi yasa ma aka ware wannan ibada a lokaci mafi tsada da Allah yake karɓan addu'a. Wa bil ashari hum yastaghfirun. A lokacin ashar, to lokacin sahur kenan, dab da fitan alfijir. Abinda mumine suke a wannan lokaci shine istighfari. Haka hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abi Huraira, Wanda ya zo a Sahih Muslim, hadisin Jabir, Allah ya ƙara masu yadda, annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ce Allah yakan sauko saman duniya idan kashin dare na ƙarshe na uku, wato kashi uku na ƙarshe na dare. Me Allah yake cewa? Man yastaghfiruni, wa zai nemi gafara ta, fa aghfiru lahu, in gafarta masa. Wannan hadisin da ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira shi ma, da annabin Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba don kuna laifi kuna istighfari ba, da Allah ya tafiyar da ku ya zo da mutanen da suke laifi suna istighfari. Wannan hadisi akwai wanda suke munana masa fahimta, suke ganin kaman hadisin yana kwaɗaitarwa ne wajen yin laifi. A'a, abin nufi ɗabi'an ɗan adam laifi, amma wanda Allah ya fi so shine ya yi laifi ya tuba. Wannan ka ɗauke shi ƙa'ida ce a rayuwa, ba mutumin da baya laifi. Duk yadda kake kai kana yin laifi, za a yi maka laifi, amma ta hanyar da za a zauna lafiya, mutum ya gane laifi ya nemi yafiya. Saboda ka duk mutumin da ya maka laifi ya nemi ka yafe masa, to ka yafe masa. Babu irin Allah. Allah ka yi masa duk laifin duniyan nan da ya haramta maka, wallahi kana tuba sai Allah ya farin ciki da kai sama da mutumin da ya rasa, yake tsammanin ba zai rayu ba, ya rasa abin rayuwarsa sai ya same shi. Kul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Sai ya ce min inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Saboda haka istighfari ya zama na ɗaya daga cikin abubuwan da harcinka zai lizimta. Ya tabbata a Sunan na Ibn Majah, hadis Abdullah bin Umar, ce na ƙirga a majalisi ɗaya annaban Allah yake ce rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim sama da so 100. Annaban Allah, shi yasa Allah ya ware shi ai inna fatahna laka fathan mubina. Sai ya ce mi liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Da wannan sahabbai suke kafa wa annabin Allah dalili idan suka yi abu suka tsananta wa kansu, annabin Allah ce ku sassauta. Me suke cewa annabin Allah? Ce kai ai Allah ya riga gafarta maka, mu kuma nema muke yi. Saboda haka ba abin da ya kai wannan addu'ar. Shi yasa mala'iku abin da suke wa bawa, Allahumma ighfir lahu, Allah ka gafarta masa. Farkon abin da ake wa mamaci menene? Annabin Allah yake cewa me za ku yi wa ɗan uwanku? Istaghfiru li akhikum, ku neman wa ɗan uwanku gafara. Ba abin da ya kai shi Allah ya gafarta maka. Shi yasa in ana jinjina wa mutum me ya ce, me ake ce masa? Malami me ake ce? Allah shi gafarta malam. Malam ne kadai. Eh? Wallahi malamai sun ji daɗi, ana masu addu'a irin da mala'iku suke yi. To Allah ya dace da mu. Saboda ka mala'iku suka ce Allahumma ighfir lahu, Allah ka gafarta masa, Allahumma arhamhu, Allah ka masa rahama. Waɗannan abubuwa guda biyu ba abin da ɗan adam yake buƙata sama da su. Rahaman Allah, gafaran Allah. In ka samu waɗannan ka tsira. Shi yasa annabin Allah yake cewa, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Aisha, cewa ba wanda zai shiga aljanna sai da rahaman Allah. Suka ce har kai annabin Allah? Ya ce har ni. Saboda me? Rahaman Allah ne yake datar da kai kai abin da zai karɓa. Shi yasa Allah yake cewa wa annabi fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Ai da rahama ne daga Allah yasa kake me? Kake da sassauci ga sahabbanka. Rahama, jin kai, tausayi. La shakka in Allah bai tausasa maka ba, ba za ka je ko ina ba. Rahimun bi ibadi ya arhamar rahimin.
Shi yasa annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana faɗin rahaman Allah. Ce Allah ya kasa rahama kashi 100, ya saukar da kashi 1, ya bar kashi nawa? 99. Ya tanada su don yin rahama wa bayi ranar tashin alkiyama, ranar da suka fi bukatuwa zuwa ga rahamar. Wannan rahama guda ɗaya da ita muke rayuwa da mu da dabbobi. Annabin Allah yake cewa da wannan rahamar dabba take ɗaga kafar ta kar ta taka ɗanta, ita guda ɗayar. To ya kake ganin rahaman Ubangiji? Ya kake suranta rahaman Ubangiji ga bayi? Shin kana tunanin rahaman Allah za ka ɗebe tsammani duk halin da ka faɗa? Ba ka taɓa ɗebe tsammani. Annabin Allah ya sake bayyana wa hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Umar. Ya ce akwai fursunonin yaƙi da aka kama su, akwai mace wadda take shayarwa a ciki, nono ya taru mata, sai ta ga wani cikin jinjiraye a gurin, ta rungumo shi tana shayar da shi, tana kuka saboda tausayi. Annaban Allah yake cewa kuna ganin wannan matar yadda ta rungumi wannan jariri take shayar da shi, irin jin kai da take masa, shin kuna ganin in tana da dama za ta iya jefar da shi a wuta? Ku tuna kissan da ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Suhaib, kissan yaron nan, Suratu wal Buruj was sama'i zatil buruj. Da ta zo da imani za ta fada wuta tana da jinjiri, sai jinjirin tausayinsa ya sa ta ja baya. Jinjirin ya mata magana ya ce, ya uwata, karki ji komai, ki fada kawai. Tausayi irin na mahaifiyar Musa alaihi salam, da Allah ya san abin da ya lulluɓe zuciyarta na son ɗa, Allah sai da ya mata bishara, ya mata umarni, ya mata bishara. Fa idza khifti alaihi fa alqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayka wa ja'iluhu minal mursalin. Amma me Allah ce? Wa asba fuadu ummi Musa fariga. Bayan ta jefar da shi, ba abin da take tunani a duniya irin wannan jinjirin nata. Laula an rabatna ala qalbiha litakuna minal mu'minin. Ba don mun ɗaure zuciyarta ba, da ta je tana sumbatu har ta faɗi abin da ya faru. Amma annaban Allah ya ce Allah tausayin da yake wa bayinsa ya fi yadda uwa take tausayin jinjirinta. Saboda haka a nan, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu, wallahi wannan addu'a ta ishe ka. La yazalu ahadukum fi salatin, ɗayanku ba zai gushe ba yana samun ladan sallah. Ko? Ma damati salatu tahbisu, matukar sallan ita ta tsare shi a inda yake, za a yi ta bashi ladan sallah ɗin. Ba wai kuma an ɗauke masa sallar ba, ba wai kuma zai lizimci irin abin da ake yi a sallah na rashin magana da rashin abubuwan da aka hana a cikin sallah ba, amma yana samun ladan sallah. Wannan ita ma kanta wata falala ce. La yamna'uhu an yanqaliba ila ahlihi illa sala, ba abin da ya hana shi ya tafi zuwa ga iyalansa ko zuwa ga harkokinsa sai wannan sallar da yake jira. Saboda haka zai samu wannan lada da aka rattaba na wannan addu'an da mala'iku za su yi masa. Annaban Allah Imam al-Bukhari ci gaba da kawo hadisi yake cewa qala haddathana Muhammad ibn Bashar Abu Musa Az-Zamin qala haddathana Yahya ibn Sa'id al-Qattan annahu qala Ubaydullah Ibn Umar al-Umari qala haddathani Khubayb ibn Abdurrahman. Wannan kawunsa ne shi Ubaidillah, Khubayb ibn Abdurrahman kawunsa ne, dan uwa ne ga mahaifiyarsa. An Hafs ibn Asim, wannan kuma baffansa ne, Hafs bin Asim bin Umar bin al-Khattab. Annahu qala Nabi Hurairah radiyallahu an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda. Annahu qala lin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga annaban Allah tsira da mincin Allah su tabbata gare shi ya ce, sab'atun yudhilluhum Allah fi dhilli yawma la dhilla illa dhilluhu. Nau'in mutum guda bakwai Allah zai sanya su a inuwa ranan da babu wata inuwa sai inuwarsa. La shakka wannan yana faruwa ne a lokacin da ake matuƙar bukatuwa zuwa ga inuwa, lokacin da mutane suka ɗimautu, suka shiga tashin hankalin da ba su taɓa samun irinsa a rayuwarsu ba, zafin da ba su taɓa samun irinsa ba. Rana ga ta nan, hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi bin Umar, kaman kamu ɗaya tsakaninka da rana, kuma ba abin da ya tare ta. Mil nawa tsakaninmu da rana yanzu? Amma ka duba lokacin da ake zafin rana, ka rasa ko me ke maka daɗi. Ba abin da zai tsare ka daga wannan zafin wannan ranan sai ayyukan da ka aikata. Shi yasa annaban Allah, hadisin da ya zo ɗin, hadisin Abi Huraira, hadisin Abdullahi bin Umar, gumi zai lulluɓe kowa iya laifinsa, iya gumin da zai lulluɓe shi, kuma ruwan gumin nan ba zai taɓa gangarawa ya taɓa wani ba. Ba wata katanga, amma zufan nan da za ka yi na wahala zai kama ka iya ya haɗiye ka iya laifin da ka wa Allah. In iya abin nan idon sawunka ne, nan ruwan gumin zai tsaya ya riƙe ka. In gwiwa ne, in har zuwa wuya. To a daidai wannan lokacin da ake cikin wannan ɗimuwar, wanda suka sifantu da waɗannan sifofin da za a ambata su suna wata inuwa ba su san ma ana yi ba. Shine Allah zai sanya su a inuwa ranar da babu wata inuwa sai inuwarsa. Ya zo a riwayar Sa'id bin Mansur cewa inuwan al'arshi, da wannan waɗansu malamai suka fassara cewa wannan inuwar inuwar al'arshin Ubangiji ne ranar tashin alƙiyama. Wannan a farfajiyan alƙiyama ne haka zai faru. Shi yasa ko a rayuwa duk wata wahala da ake sha akwai wanda bai san ana yi ba. Ko a rayuwarmu na yau, duk yadda za a yi kuka akwai wani wallahi shi yana ganin kawai ana yi, shi kuma a lokacin yake jin daɗinsa. To haka abin yake. Saboda haka ka duba ka gani, a za a faɗa maka wannan ka ga ina mawƙifinka, ina kake, ina mawƙi'inka a cikin wannan guda bakwai. Kai ma ka yi ƙoƙari ka kasance a ciki. Allah ya sa muna ciki.
Amin.
Yake cewa mutum na farko, nau'i na farko, al-imamul adil, shugaba adili. An ambaci shugaba adili saboda faɗin inuwansa. Shi ma yana da inuwa a duniya, haka ne? Inuwarsa tana amfanar da miliyoyi wanda suke ƙarƙashinsa. Kenan shi ma in yayi, to shi ma fa zai shiga wancan inuwa. Shine adalci da zai wa waɗanda suke ƙarƙashin shugabancinsa. Saboda wannan fawa da yake da shi ya ba shi daman ya yi zalunci, ya taka wanda zai taka. Tattalin arzikin ƙasa na hannunsa, ƙarfin soja na hannunsa, ƙarfin jami'an tsaro na hannunsa, kai duk wani abu na hannunsa, ya taka wanda ya ga dama, ya ɗaga wanda ya ga dama, ya kaskantar da wanda ya ga dama, ya wulakantar da wanda ya ga dama. Haka ne ko ba haka ba? Allah ne ya ɗan gusara masa wani abu. Saboda haka ake jan hankalinsa, wannan fawa da Allah ya masa, idan har fawa bata ruɗe shi ba yayi adalci, to la shakka wannan zai bashi wata dama, shi ma Allah ya tausasa masa ranar da ake wahala babu shi a ciki. Saboda akwai wahalhalun da shi shugaba yana da daman ya kassara su, ya sauƙaƙa su, saboda irin abin da Allah ya bashi na dama. Wanda wannan la shakka in an ce imamul adil, farko wanda zai shiga shine shugaba na gaba ɗaya.
To amma shugabanci hawa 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 hawa, kamar yadda ya zo Bukhari da Muslim, hadith Abdullah bin Umar, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Shi yasa sai aka fara da shi al-imam. To shine farkon wanda zai shiga. To amma duk wani nau'i na shugabanci yana shiga ciki. Kai hatta kai karan kanka, wanda wannan zai zo a nau'i na biyu, wannan wanda ya shafi karan kan mutum shi kansa a karan kansa, shine gaba na biyu. Saboda ka shi yasa ya tabbata Sahihu Muslim, hadith Abdullah ibn Amr, Allah ya kara masa yadda da shi da mahaifinsa, yace annabin Allah sallallahu alaihi wa sallam yake ta al-muqsituna, masu adalci, ai al'adiluna, ala manabira min nurin an yaminir Rahman wa kilta yadayhi yamin alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu. Yace masu adalci suna kan wani mimbari na haske kenan ranar tashin alkiyama a ɓangaren daman Ubangiji. Yace dukka Allah hannayensa dama ne, ko suna kan wani mimbari, mimbarin na haske a daman Ubangiji ranar tashin alkiyama. Su wane ne waɗannan almuqsituna? Su ne masu adalci wajen hukuncinsu da iyalansu da duk abin da suka jibinta. Al-imam al-adil, kai wa mutane adalci. Irin yadda muka sinci kanmu a kasan nan, musamman a cikin gaɓoɓin kwanan nan, irin abin da ake wa musulmi a kasan. Musulmi su suka sha wahala, suka yi ruwa, suka yi siki, suka yi komai wajen su fito da ƙwansu da me su ga cewa musulunci ko musulmi shi ya yi jagoranci a ƙasar. Amma yau ba wanda ake ɗora mana a kasan nan sai wanda ya fi kowa adawa da ba mu ba, ya fi adawa kasanmu kanta. Kuma a ɓangaren da musulmin suka taka rawa shine ɓangaren zaɓe. A ɗora masu makashinsu, makiyinsu da yake neman wata dama na ya yayyanka su ya gama da su, bai ji ɗuriyan musulmi a kasan nan. Wannan an mana adalci? An ma kasan mu adalci? Wannan shine adalci? Laifin wa? Laifin wa? Kowa ya je ya duba. Shugaba, muna da wakilai, me suka yi? Shin ba a san abin da ya yi ba? Gutha ka gutha isail muke, yawa ne da bayi da mana amfani. Juya mu ake a kasan nan inda kasan masa haka ake juya. A inda kake da abin nan ɗin ma yau an je an ce in ka yadda kai ma za a kawo maka farmaki a gama da kai. Makiyinka ya ci karensa ba babbaka, kai kuma baka isa ba. La shakka wannan dama annabin Allah ya gaya mana. Saboda haka abin da yake kanmu musulmai, mu ji tsoron Allah, mu koma fa mu riƙe addinin nan gam gam, shi ya rage mana. Wallahi duk abin da zaka ce ka yi tanadin sa yau, inda America ta ce za ta yake ka, me ka tanada da zaka fuskance ta da shi na makami? Gaya mani abin da Najeriya za ta kera ta ce yau za ta iya faɗa da America. Wallahi addini ne kaɗai ya rage mana. Shi ne makamin da wallahi ba za a isa a hana mu, a raba mu da shi, a ci nasara a kanmu. Shi ne kawai abin da ya kamata. Saboda haka la shakka wannan gaba al-imamul adil ya kamata musulmin kasan nan a masu adalci.
Saboda haka wannan gaba, al-imamul adil. Menene adalci? Sanya abu a inda ya dace, yadda ya dace, ga wanda ya dace. Shine akasin zalunci. Me zalunci? Ajiye abu ba a mahallinsa ba. Babu musulmi da ya taɓa yin wani mummunan rubutu akan ƙasar nan, aje a bincika ko akwai. A ce ya ce a zo a yaƙi ƙasar nan saboda ana wa musulmi kaza, akwai shi a tarihi? Babu shi. Gaya mani a ce 1 cikin 100 da makiya musulunci suke a ƙasar nan a ce musulmi suka yi shi, da ba a shafe mu ba. Allah ya sauwaƙe. Saboda haka al-Imam al-Adil. Abu na biyu, nau'i na biyu, wa shabun nasha fi ibadati rabbih, da matashi wanda ya samartakansa wajen bautawa Allah. Me yasa aka kawo matashi? Shi ma Allah ya masa fawa, fawar da take iya jan shi yayi duk abin da ya ga dama. In ba tsoron Allah ne zai masa ganuwa ya katangaye shi daga saba wa Allah ba, ba abin da zai hana shi. Shi yasa aka ambaci yana cikin jihadi matashin da zai guje wa saɓon Allah. Shi yasa ya tabbata a Musnad na Imam Ahmad, hadisin Uqbah ibn Amir. Annaban Allah sallallahu alaihi wasallam sai Allah yana mamakin matashin da bai da ƙiriniya. Bai yi ƙiriniya irin na kai ka san sauran abubuwan. Da wahala kana ji da samartakanka ka sarrafa shi, ka hana shi abin da yake so, saboda fisga da wannan ƙarfin da Allah ya saka a jikinka yake maka. Shi yasa suka zama abin mamaki. Cikin ababen mamaki da Suratul Kahfi ta ba da labarin su shine samari. Allah ya yi mamakin a ce an lalace a gari, amma samari ne ba su lalace ba. Ba abin da ya kai shi mamaki. Saboda haka duk samarin da ya sinci kansa mutumin kirki, wallahi ya gode wa Allah, kuma ya cancanci a jinjina masa, saboda ɗabi'a irin yadda Allah ya gino shi, ɗabi'a ce ta fisgansa wajen saɓa wa Allah. Shi yasa hadisin da ya tabbata a Sunani Tirmidhi, ya zo hadisin Abi Barzata, la yazalu qadama abdin yawmal qiyamah hatta yus'ala an arba'a ko. To amma ya zo a riwayan Abdullah ibn Mas'ud, la yazalu ibnu Adam yawmal qiyamah hatta yus'al an khamsin. Dan adam ba zai gushe ba a gaban Allah ranar tashin alkiyama sai an tambaye shi akan abubuwa guda biyar. Sai an umrihi fi ma afnahu, game da rayuwarsa gaba ɗaya, akan mai yawan da rayuwa, akan mai ya sarrafa rayuwarsa, akan mai ya kare da rayuwarsa. Wa an shababihi fi ma ablahu. Za a tambayi bayan rayuwar, sai aka ware wani lokaci mai muhimmanci, samartakansa, akan me ya wanzar da samartakansa, ƙarfin da Allah ya bashi a me ya tafiyar da shi. Fima abla. Wa ammalihi, game da dukiyansa, min aina tasaba wa fima anfaqa, ta.
Ta ina ya tara dukiyar? Wace hanya ya bi wajen tara dukiyar? Kuma ta ina ya kashe ta? Wa amma amila fi ma alima. Abu na biyar, me ya aikata da ilimin da Allah ya sanar da shi? Kaga shababi. Saboda haɗarin wannan gaba a rayuwar ɗan adam. Sa innahum fitya amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Kisa suka zama abin mamaki. Saboda haka farkon gari ya lalace, su waye ake kallo? Samarin gari. Kyawun gari, adon gari, samarin gari. Idan aka samu samari matasa mutanen kirki, to wannan shine babban ci gaba da ake da shi, babban garkuwa da ake da shi a cikin al'umma. Amma duk lokacin da samari suka lalace, idan kuka dubi tarihin kasan nan, lokacin da Turawa suka zo ba su kama manya ba, sun zo sun tarar da arewa muna da karatu, muna da wayewa, muna da ci gaba. Ba su yi ƙoƙarin don ƙofar da tonkorar da manyanmu ba, sai suka fara kama matasansu, yaransu, suna kai su kasashensu. Saboda me? Gobe su ne za su gaji kujerun waɗannan da suka zama mutanen kirki. Idan suka gaje su kuma, linzamin yana hannunsu, sai abin da suka gaya. Saboda haka samartaka tana da muhimmanci. Duk samarin da ya tashi akan ibada, wallahi a jinjina masa. Duk samarin da kaga yana tsoron Allah, a jinjina masa. Duk budurwan da kaga ta tsaya ta kare kanta, a jinjina mata. Saboda akwai magnet da yake janta na saƙon Allah. Shi yasa annabin Allah ya kira samari ya ware su wajen abin da ya shafi aure. Saboda gariza ce, halitta ce a jikin ɗan adam ta sha'awa, kuma a wannan gabar a lokacin take kunnuwa, take caji. Take ziga mai ita. Shi yasa annabin Allah ce, ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. So daga duk samarin da ya iya danne wannan wutar, ya hakurtar da kansa, ya bi Allah, ya yi samartakansa akan ibadan Allah, wannan zafin da ya sha na wannan wahalar, to Allah zai saka masa da inuwan da ranar da ake shan zafi da wahala. Yana inuwar da sai dai ya ga ana yi, ana shan wahala. Saboda haka wannan gaba ce wadda take da matuƙar muhimmanci. Allah ya samu dace. Ya ce nau'i na biyu, na uku, ko? Sai ya ce wa rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid. Mutumin da zuciyarsa take rataye cikin masallaci. Shine gaban da Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi. Bayan ya kawo falalan wanda ya zauna a cikin masallacin ga abin da ake masa. To wanda yake wajen masallaci ko harkoki zai sa ba zai iya zama yadda aka faɗa ba. To shi kuma saboda soyayyen da yake wa masallaci da son sallan jam'i a masallaci, ba mujarradin sallan ba, ya riski sallah a masallaci, duk harkan da yake, duk abin da yake yi, yana kallon lokaci kawai da za a ce lokacin sallah ya ya aje komai ya fito masallaci. To wannan irin mutumin ko da bai samu wancan Allahumma ighfir lahu Allahumma arhamhu ba, ranar tashin alkiyama Allah zai sanya shi a inuwa.
Saboda ba kowa bane harkoki su rufo shi. Da akwai wanda ya tambaye ni wancan sati ko kuma ranar Juma'a, sai waɗansu sun masa fatawa. Masu zama a shago ne su biyu. Ranar Juma'a da ya ladina idza nudiya lis salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillah wa dharul bay. Kace to tunda masallaci na da yawa, Gwallaga za ta yi 1:30. Wane ne zai yi ƙarfe 1? Wancan zai yi ƙarfe 2. Shikenan shago 24 hours a buɗe yake. Ina nufin 24 hours na lokacin sallah. Saboda sai to kai ka tafi masallaci, shago na buɗe. In kai ka dawo, wane sai kai ka. Wannan menene? In ku ne aka muku fatawa, me za ku ce? Eh? Me yake kawo wannan? Son duniya ba za a iya ɗan haƙuri. Mu fa ba Kiristanci ba ne da aka ce ranan babu aiki gaba ɗaya. Allah yake ce fa'iza qudiyatis salatu, kuskure ne ka tara ka zauna kana firan banza. Fas'au ila zikrillahi, a'a, fa idza hum fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah, amma wadhkurullaha kathiran. Amma ɗan lokacin ne ba za ka iya haƙuri ba. Ai wannan wa bainahuma umurun mushtabiyatun an kawo shi a malamai sun kawo, Imam Bukhari ya kawo shi Kitabul Buyu ne. Hadithin Nu'man bin Bashir, al-halal bayyin wal haram bayyin wa bainahuma umurun faman ittaqa shubuhat faqad istabra li dini wa irdi. Yanzu kai za a tafi masallaci ga shagon ka yana buɗe. Ana an dawo masallaci shagon ka a buɗe. Don Allah ba za su tuhume ka ba? Idan wani ya faɗa maka ya ci mutuncinka, kai ka jawo ko ba kai ka jawo ba? Ka ɗan rufe na tunda musulunci ya ce in ka yi ma sallan a wani masallaci, ka zo wani masallacin ana sallah, ka bi su sallah. Saboda ka kuɓuta daga zargi da maganganu. An yi sallah a ga kana zaune, ce wane baya bin mu sallah, ko wane ma baya sallah. Wa ya jawo? Ɗan lokacin da zaka ɗan bari dan ambatan Allah. Saboda ka rajulun qalbuhu mu'allaqun fil masajid, mutumin da zuciyarsa tana rataye cikin masallaci. Irin wannan fahimmarsa ba wai yayi sallah a haraba ba ko a sahun baya ba, ina yake hari? Sahun farko. Shine zai shiga wannan lada. Kun san kuma wannan abin akwai wahala, saboda sai wanda ya tarbiyantar da zuciyarsa, ya donkofar da ita, zai iya sifantuwa da wannan sifa. Ya zama duk damuwansa shi dai in dai zai rasa sallah, to fa a ranar gaba ɗaya al'amuransa ba su da daɗi. Shi ne fa wanda wannan zuciyarsa ta rataye da masallaci. Yake cewa wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Da mutum biyu, saboda soyayya tana yiwa ne da mutum biyu ai. Ko? Suka so juna dan Allah, suka haɗu akan wannan soyayya, Allah har ya zo ya raba su akan wannan soyayya. Yaya wannan soyayya take? Tahabba fillahi. Shine fassararsa, hadisi ya tabbata a Sahihu Muslim, hadisin Abi Huraira. Na farko ya faɗi soyayya ɗin da ya ce, hadisi Abi Huraira na farko, ainal mutahabbuna bi jalali al yawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli. Sai ya zo da hadisin mutumin da ya fita zai kai ziyara wa wani ɗan uwansa a wani ƙauye. Allah sai ya turo mala'ika ya tare shi a hanya. Da ya zo kafin ya kai gurin sai ya haɗu da mala'ikan a hanya a sifan mutum. Sai mala'ikan ya tambaye shi, ina za ka je? Ya ce zan kai ziyara wani ɗan uwa ne. Ya ce akwai wani alkhairi ne da kake tsammani a gurinsa? Ya ce a'a, wallahi son sa nake dan Allah ya sa nake son na je na gaishe shi. Sai ya ce masa to ni manzo ne daga gurin Allah, Allah ne ya turo ni.
In isar maka da saƙon cewa son da kake wa wannan ɗan uwanka, Allah ya ce maka bishara yana son ka. Shine hadisin da ya tabbata a Sunan na Abi Dawud, hadisin Umar. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai wani nau'i na bayin Allah cikin mutane wanda su ba annabawa ba, ba shahidai ba, amma annabawa da shahidai suna kishi da su saboda matsayin da suke da shi a gurin Allah ranar tashin alkiyama. Sahabbai suka ce, annabin Allah, ka gaya mana su wane ne irin waɗannan. Annabin Allah yake mutane da suka yi soyayya a tsakaninsu don Allah, ba don dangantaka ba, ba don wani abin duniya ba. Wallahi fiskokinsu akwai haske, suna kan haske, ba sa firgita in mutane suna cikin firgici, ba sa tsorata in mutane suna cikin tsoro. Sai annabin Allah ya karanta, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanun. Saboda haka wannan soyayyar ita ce soyayya ba sai kun haɗu jiki da jiki ba. Sahabban manzon Allah kana son su, ka gan su, wallahi ita ce soyayya ta Allah. Duk wanda zai zage su ya gan su, ita ce matuƙar ƙiyayya, mummuna baƙar ƙiyayya. Yasa Lamiya Ibn Taymiyyah wa hubbuhum li madhhabu, ko wa hubbu sahabati li madhhabu. Ya zo a cikin Sunan Tirmidhi, man ahabbahum fa bi hubbi ahabbahu, wanda ya so su don so na ne ya so su, wa man abghadahum fa bi bughdi aghdabahum abghadahum, wanda yayi kiyayya da su, kiyayya da ni ne yasa yake kiyayya da sahabbaina. Sai ka duba ka ga wanda kake son su don me kake son. Shi yasa aka ce in kana son mutum, ya tabbata Sunan Abi Dawud cewa in kana son mutum ka gaya masa. Kuma kai in mutum ya ce maka uhibbuka fillah, me zaka ce masa? Ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fi, Allah ya sauka saboda soyayyar da kake mana don shi. Kar ka so mutum don me? Shi yasa wanda yake da ɗanɗanon imani da zakin imani, annaban Allah hadisin da ya tabbata Bukhari da Muslim, hadisin Anas yake cewa thalathun man kunna fihi wajada halawatal iman, an yakuna Allah wa rasul ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah aw illa billah. So rajulani tahabba fillah. Wannan shine abin da ya kamata mu gino akai. Mathalul mu'minina fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali jasadil wahid idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'ir al-jasadi bis-sahari wal humma. Ciwon mumini ciwon ɗan uwansa ne, farin cikin mumini farin cikin ɗan uwansa ne, taɓa mumini taɓa ka ne. Wannan shine gaskiyar soyayya. Abin yana da wahala, shi yasa aka kawo shi da wahala irin wannan soyayyar. Ka so mutum dan Allah, rajulani tahabba fillahi, duk yadda aka juya kana son sa har Allah ya raba ku, wato ta hanyar mutuwa. Yadda annaban Allah yake da Abubakar da Umar, duk wanda ya ƙoƙarin muzanta soyayyar da annaban Allah ke Abubakar da Umar, to lallai ya kai matuka wajen ƙiyayya. Soyayyan ta kai matuka.
Saboda annabin Allah da'ima ne kace kharajtu ana wa Abubakar wa Umar, dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, dhahabtu ana wa Abubakar wa Umar, fa'altu ana wa Abubakar wa Umar. Nayi kaza ni da Abubakar da Umar, nayi kaza ni da Abubakar da Umar. Amma yau ba wanda yake son ya nuna kiyayya, sai dai ya nuna waɗannan ba mutanen kirki ba ne. Inna lillahi wa inna ilaihi. Allah ya sauwake. La'alla wannan gabar lokaci ya cin mana a kanta. In Allah ya kai mu darasi na gaba za mu ƙarasa wannan hadisi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Ina amfani da wannan dama in jaddada godiya ga 'yan uwa wanda sun yi ta fatan alkhairi, da fatan Allah Ubangiji ta'ala ya dawo da mu don ci gaba da wannan karatu. Kuma irin da na ƙarshe akwai mahaifiyar tsohon gwamnan Bauchi ko Alhaji Ahmad Adamu Mu'azu ko da ya kanta ya gafarta mata, da duk dai wani rashe-rashen da aka yi da rashin lafiya da sauran banga ɗaya daga cikin jigajigan zama a masallacin ba ko tun da aka canza masallacin sa'i lafiyar shi dai. To masha Allah, ba a gaya musu muna gaisuwa kuma mun dawo karatu. To muna fatan iyayenmu, baba da sauran yan uwa kullum suna bibiya yaushe za a dawo karatu, yaushe. To alhamdulillah gashi an dawo kuma za a ci gaba. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, ya ƙara lafiya da dukkan mara lafiya cikin Allah ya ba su lafiya, malamin mu Allah ya ƙara musu kuzari. Ƙalubale da sunna take fuskanta a ƙasar nan, wanda mun shiga wani sabon shafi na ƙara ƙara ƙara. To Allah wani ya ɗaukaka gaskiya akan karya. Wannan kiyayya da kuma aka shiryo daga wata ƙasa, Allah ya mana maganin su. Allah ya karya mana makiyanmu na ciki da waje, Allah ya shiga tsakaninmu da su. Allah shi ne gatanmu, Allah shi zai mana, Allah shi zai tsare mu, Allah Ubangiji ta'ala ya tsare mu, Allah ya haɓaka addinin mu, mu kuma Allah ya tabbatar da mu akan wannan addini, ya rayar da mu akan sunna, ya ɗauki rayukan mu akan sunna, ya tashe mu tare da Ahlus sunna. Da wannan nake cewa subhanaka wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.